Alhamdulillah. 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 Sannu. Hawa me wannan? A ba komi, ba komi.
Ya turo mu abubuwa bila adadin.
Kai ma kanka.
Ha, na fi ƙarfin shi.
Rana ce mai muhimmanci a gurina. Rana ce wanda zan fahimci irin ƙaunar da kike min a cikin zuciya.
Ƙaya ne a ciki wallahi. Wai Allah.
Sannu. Kai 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 kai. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uzu bi kalimatin lahi tammatan min sharri ma khalaq. Kai sannu kululu. Sannu. Mu dan samu mu dan gangara ku can bakin inuwa mu samu mu zauna. Sai mu dan huta, ya haƙuri, sannu. Sannu ko sannu. Sannu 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 ko sannu.
Sahile, Sahile.
Ah, sannan ku mama. Sannan ku. Daga waje haka mu shiga daga ciki mana.
Ai ba zama ya kawo ni ba. Lala ko kin ga mun kulwa?
Subhanallah. Kulwa kuma umma?
Kulwa. Tun jiya da kulwa ta fita gida har yanzu ban sa kulwa ido ba. Ne tun safe nake neman ta, na nema ji yau na nema.
Kulwa ban ganta ba. Ko kin ji labarin da ta je?
Wallahi Umma, ban ji labarin inda ta je ba. Dan ni ma rabona da Kulwa tun shekaran jiya. To mama, kuma duk kun bincika?
Ba inda ban duba ba. Na je gidan su Sadiya ba ta nan, na zo nan kin ce ba ta nan, kuma na ga daga can sai nan take zuwa.
Kuma bata gaya miki inda ta je ba?
Ina ta gaya min?
Rabona fa da Kulwa tun shekaran jiya da na ganta mun je rafi ɗebo ruwa. Umma, kuma duk kun bincika?
Yanzu haka mahaifinta ma ya bazama wallahi. Shine ni ma na yo nan haka. To ina Kulwa ta shiga?
To ai shi ne.
Bari zan je. Ki gaida innan taki.
To shikenan.
Ki je ki ce ma innan taki ina
Bari in je in gaya mata. Allah ya kyauta.
Ni wallahi duk na bi na gaji. Duk na bi na gaji. Ba gida gabas, babu yamma, babu kudu, babu arewa. Kuma ka ji abin da wannan malamin ya ce, maharbin nan. Ya ce wannan dajin yana da matuƙar hatsari. Ga mugayen abubuwa a ciki. Yanzu don Allah yaushe za mu je garin ne? Wai ina ne garin? Shi garin ba a zuwan shi ne mai nisa haka?
Ki haƙuri ko. Wallahi ni ma duk a rikice nake. Duk kaina duk ya biya juyi. Amma ki haƙuri. Yanzu ba mu ga ta zama ba. Kamata ya mu ƙara gaba. Insha Allah garin yana gaba haka. Garin insha Allah Allah ya ki haƙuri.
Ni wallahi na gaji, ga ƙafana na mun ciwo, gurin ƙayan nan har yanzu zafi yake.
Ki haƙuri. Yi haƙuri. Allah ya sauƙi, yi haƙuri. Yanzu tashi ya kamata mu yi mu ƙara gaba haka da sauransu insha Allah. Garin na ƙauye Allah na garin na gaba ba da mu ga ta zama ba sannu. Yi haƙuri. Sannu. Yawwa ɗan dage yawwa. Yawwa sannu yawwa yawwa yawwa. Yawwa yawwa yi a hankali sannu. Allah ya sauwaƙe. Allah baki lafiya mu je insha Allah mu ɗan ƙara gaba za mu samu.
Ai ni gaba ɗaya abin nan ko shi in ina tunanin shi sai in rasa ma menene zan yi. Wai a ce wai wannan ɗan namu a ce wai mun neme shi mun neme shi mun rasa.
Bari kawai malam. Wallahi abin nan ne ma yana matuƙar ɗaga min hankali, ko bacci ban iya yi malam.
To ani na kan ma abin bai dame ki ba ne ai.
Malam, ya za a ce bai dame ni ba, batan yaro guda? Shi kaɗai ne fa malam. Ta ina za ka ce bai dame ni ba? Ai abin ma ni ya fi damuna fiye da kai, tunda kai fita kake ni ina ciki.
To yaushe rabon da ki ga na zo na zauna haka? Kina gani fa saboda damuwa na da abin yake fa sai da na je na ci mutuncin wancan ja'irin. Saboda ni har yanzu ina zargin shi ya ɓoye min yaron nan.
A to malam, su waye tun daga yanda ake ciki? Ai su ɗin ne.
Dama su waye su ne mana. Ni dai gaskiya yaro na ya fito lafiya.
Ai ni ban so a ce mutane wai sun zo ma wai sun ƙwace shi a hannuna ba. Ni ne ni inda bai fito mun da yaron nan ba a lokacin. Wallahi da sai buzun shi.
In Allah da ma yana nan cikin ƙoshin lafiya, ni ban ji a jikina yana cikin wata wuya ba. In Allah da yanda ya tafi lafiya haka zai dawo lafiya da yardan Ubangiji malam. Ka ana abu akwai ɗaga hankali wallahi.
Har ban so in ga dare yayi. To ba ne ya bacci.
To malam, ina fa na bacci.
Ban so in ga dare yayi saboda
Ai addu'a kawai ba dare ba rana, mu ita ne aikin mu yanzu. Yaron nan shine dan fita buga buga ya je ya da lalubo abin nan kanka shigo ya yi hasa ya ba da abin nan malam.
Haka. Ai ko na sha alwashi. In Allah yadda duk yadda zan yi, duk inda zan shiga in fita, yaron nan sai ya dawo gidan nan cikin ƙoshin lafiya.
Allah ya tabbata haka nake
Su sun san na ai. In ban ma yi wannan aiki akan wannan ɗan nawa ba, ai ban ma sarautar nawa ma, ai sai mutane su rena mun sarautar nan.
Yanzu na ji magana, wallahi har hankali na ya fara kwanciya. Ai gwara ka san yanda za ka yi malam yaron nan ya fito. Yaron nan shine dan gatan mu, kafin ka shigo ya zo ya dan yi abin nan malam, ya dan miko abin da zai mika. Yanzu ga shewa gari yawa. A taimaka gwara a dage addu'a, wallahi ni kwatanta ma ban yi na san mutanen nan ne. To ina dalili mu ba mu ɗauke musu tasi ba. A'a da sake. To da yaran nan lafiya.
Ba komai, akwai ɗan faro-faro nan.
Ne yana ciki malam, in tashi in goma.
Allah shi kyauta.
Ga ta nan.
Muje, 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 muje.
Sauri ma. Sannu. Kulwa. Kulwa. Sannu.
Wallahi Haruna, ba zan iya tafiya ba. Saboda ƙishin ruwa ya da. Haruna, zan mutu, kishi nake ji.
Sannu.
Ka je dan Allah ka samu min ruwa ko ma a ina ne.
Bari in je samu sannu.
Zan mutu.
Ya haƙuri, sannu, bari in ci.
Wayyo kishi. Wayyo. Wallahi ba zan iya tafiya ba kai ka. Wayyo Allah, dan Allah ka rabu da Haruna. Wayyo Allah. Kai ka ja Allah ka rabu da shi. Me ke faruwa ne? Me ke son ya faru da ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke son ya faru da ni? Na shiga uku. Inna lillahi. Ya Allah Ubangiji, ka tsare ni da tsarewarka. Ya Allah Ubangiji, ka raba ni da duk wani mugu mai nufi na da sharri. Ban nufi kowa da sharri ba, ya Allah Ubangiji. Duk wanda ya nufe ni, ya Allah, ka maida masa kayansa. Ai addu'a nake Allah ya nuna masa dan sai na fi kowa.